Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi baƙuncin mahalarta taron kwas karo na 32 na Al'amura sun fara komawa kamar yadda aka saba a jihar Kaduna bayan rage tsawancin lokacin dokar hana fita da gwamnatin jihar ta yi. Gwamna Babagana Umara Zulum ya jagoranci maida wasu daga cikin al'ummar Bama har kimanin 1,100. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi baƙuncin mahalarta taron kwas karo na 32 na cibiyar nazarin harkokin tsaro ta ƙasa da ke nan birnin tarayya Abuja, waɗanda suka gabatar mai da wani rahoto da ya ƙunshi hanyoyi da ya kamata a bi wajen bunƙasa harkokin haƙar ma'adanai tare da tafiya da zamani. Mahalarta taron kwas ɗin sun miƙa mai wannan rahoto ne yayin ziyarar da suka kai masa a nan birnin tarayya Abuja. Gwamnatin jihar Kebbi ta jaddada aniyarta na ci gaba da bayar da gudunmawa wajen bunƙasa harkokin tsaro a jihar, a ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi wajen ganin an haɓaka harkokin tsaro baki ɗaya a ƙasar nan. Gwamnan jihar Nasir Idris shine ya bayyana haka yayin da ya karɓi bakuncin sabon kwamandan runduna ta 8 da ke Sokoto, wanda ya kai masa ziyarar aiki.
Birgediya Janaral Adekunle Ademola Ajose, wanda shi ne sabon hafsan sojoji na sashe na 8 da ke Sokoto, haka ma shi ne kwamandan Operation Hadarin Daji na nan Arewa, ya ba mutanen jihar Kebbi tabbacin cewa jami'an sojoji za su ci gaba da ƙoƙarinsu wurin kawo zaman lafiya a jihar Kebbi. Ademola ya yaba ma jihar Kebbi kan irin gudunmuwar da take ba sojoji domin ganin sun gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Gwamna Nasir Idris, yayin da yake yaba ma sojojin waɗanda suka kawo zaman lafiya a kudancin jihar Kebbi, ya ƙara kira ga sojojin da su ci gaba da aikin da suke yi na kawo ƙarshen ta'addanci a faɗin jihar Kebbi. Ita dai wannan yaba da gwamnan yawa sojojin tana zuwa ne yayin da suke iya ƙoƙarinsu na ganin an samu tsaro a jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.
Al'amura sun fara komawa kamar yadda aka saba gudanar da rayuwa a jihar Kaduna, biyo bayan sassauta dokar nan ta hana fita tsawannin awanni 24 da gwamnatin jihar ta Kaduna ta sahale. Wakilinmu ya yi mana nazari dangane da tasirin wannan rage tsawon awannin da aka yi a jihar ta Kaduna da kuma irin yadda hakan zai taimaka wajen bunƙasa harkokin tsaro da zaman lafiya a jihar baki ɗaya.
Al'amura sun fara dawowa daidai a Kaduna bayan sassauta dokar takaita zirga-zirga na awanni 24 da gwamnatin jihar ta sanya a sakamakon zanga-zangan da ta kai ga tarzoma tare da ɓannata kayayyakin al'umma da kuma satar dukiyoyinsu.
Na ji daɗi wa an buɗe yau na fito ga na shiga gari yau, ni da kaina na ji daɗi. Mun gode ma gwamnati mu ya ƙoƙari ya ci gaba.
Mun gode ma state government din Kaduna State da suka buɗe ko ina yau. Mu ma mu samu mu fito waje, mu samu wanda za mu samu mu yi amfani da shi yau da gobe ko da jibi.
Dan Allah dan Annabi mu koma ga Allah, shine mafitanmu. Domin me masifan nan da kuke gani fa, Allah ya mu mun san farkonta, amma Allah ne kaɗai ya san ƙarshenta.
Al'amuran kasuwanci ya fara kankama a jihar a yayin da cibiyoyin hada-hadan kuɗi da kuma bankuna suka kasance garkame da kwaɗo.
Mun gode, mu fito ala kawo kasuwa.
Ga mu dai mun fito bakin hanya kuma muna neman abin da za mu ci, kuma muna roƙon Allah kawo mana sauƙi a Najeriya, amma muna roƙon shugabanninmu su duba.
Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Kano ta bayyana aniyarta na haɗa kai da dukkan manyan masu ruwa da tsaki a ɓangare ko mataki na gwamnatin tarayya da kuma ɓangarori na masu zaman kansu don hakan ya taimaka wajen bunƙasa harkokin tattalin arziki A jihar. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano shine ya bayar da wannan tabbacin yayin da ya karɓi tawagar 'yan kasuwa na jihar yayin wata ziyara da suka kai masa fadar gwamnatin jihar. Wakilinmu Abdullahi Mustapha na da ci gaban rahoton.
A wannan zaure wakilai ne na manyan 'yan kasuwa na kayayyakin bukatu na yau da kullum a Kano. Sun zo ne bisa gayyatar Gwamna Abba Kabir Yusuf don nemo mafita kan yawan hauhawar farashin kayayyakin masarufi wanda yake sanya iyalai da dama gaza samun abin da za su ci. A ganin gwamnan, wannan al'amari ya wuce tsadar farashin kuɗaɗen musaya da kuma janye tallafin man fetur.
Ba wai sabbin kayan abinci aka kawo ba misali. Ballantana a ce kuɗin kawo su tireloli zuwa kasuwanninmu ya ƙaru. Wannan dai kayan abinci. To ai kamata ya yi a ce in ba a rage ba, an bar su a farashin da suke.
Sai dai shugaban sun ɗora alhakin wahalhalun kan ƙarancin kayayyaki da kuma 'yan kayi-nayi da suka mamaye kasuwanni.
Muna takaicin irin wannan, amma tunda akwai dama kuma tsarin mulki bai hana su ba ko babu wata doka, haka ake ta yi.
Sun kuma roƙi da a binciki dalilan rufe mafi yawan kamfanonin fulawa da sauran wanda suke sarrafa kayayyakin abinci a Kano. Yayin da zai yi aiki da hukumomin gwamnatin tarayya da masu ruwa da tsaki a ɓangaren masu zaman kansu, gwamnan ya kuma umarci shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, Muhuyi Magaji, da ya bincika tare da tabbatar da doka ta yi aikin kan waɗanda suke kawo ƙarancin abincin da hauhawar farashinsa ba gaira ba dalili. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Kada manta, labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000, da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwarku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa, ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ci gaba. Ana ci gaba da yin kiraye-kiranye wajen ganin matasan ƙasar nan sun guji shiga zanga-zanga ko kuma tada zaune tsaye, tare da bayar da dama ga gwamnati mai ci don hakan ya taimaka wajen sauke nauyin alƙawura na al'umma da aka ɗora mata. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke rajin bunƙasawa tare da tallata manufofin shugaba Bola Ahmed Tinubu su ne suka bayyana wannan matsaya yayin wani taron 'yan jaridu da suka yi a nan birnin tarayya Abuja. Wakilinmu na da ci gaban rahoton.
Biyo bayan zanga-zangar da matasa suka gudanar a wasu sassa na wannan ƙasa da ya rikice zuwa tarzoma, shugabanni da sauran masu ruwa da tsaki na ci gaba da kiraye-kiraye wajen ganin matasan sun yi watsi da wannan batu na zanga-zanga tare da rungumar hanyar tattaunawa domin samar da ci gaba mai ɗorewa a wannan ƙasa. Shugaban ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Tinubu Shettima wato TSO Aminu Suleiman ya bayyana cewa yana da matuƙar muhimmanci matasa da su yi karatun tanatsu domin duba irin abubuwan da suka faru a wasu ƙasashe.
Sannan kuma an ji an ɗauki wani flag na wata ƙasa ta Russia. Kaga ba magana yunwa ba ne kenan. Wanda ke magana yunwa muka magana abin ga flag na Russia. Ka kenan kai wasu mutane suke baya, sannan kuma 'yan siyasa da 'yan uwanmu suke da wata aƙida ta banza da ba su gwamnati nan. Sun yi mishi kafin ya zama an yi 'yan sas, Allah baya nasara. Sun zo kuma an je kotu America, Allah ya ba shi nasara. Yanzu kuma sun da yanzu ga. To in Allah ya ba su nasara shi.
A kan batun kiraye-kiraye da wasu ke yi na a dawo da tallafin man fetur, Aminu Suleiman ya ce tsarin tallafin man fetur na cike da almundahana wanda gwamnati ba za ta lamunci haka ba.
Eh, abin da muke ce musu, ai su ba su abin da subsidy ba. Na ji ɗauna tambayar kai mu abin da subsidy ba, mai ne ake zuwa ɗauko a ce za a kawo kamar lita 1000 na mai da Hausa, sai a je a kawo lita 5,000, kuma sai a ce gwamnati ta biya kuɗin lita 5,000 ɗin kuma lita 1,000 kawo. Sannan cikin 1,000 a cikin akan 1,000. To wannan kuɗaɗe da ake an sa shi ne ta cewa ba ta iya biya don ƙarya ake yi. Kuma sai a zaga cikin 1,000 ma za a ƙaura ko ba da jirgin nan cikin ruwa cikin teku, saboda an san cewa kowa ke zuwa ba. Sai Allah sai kai, saboda abu ne a cikin tanki, abu ne Allah ya riga shi, a je kuma a dawo da shi kuma cikin 1,000 na kuma a ce ma gwamnati.
Ya yi kira ga al'ummar Najeriya da su gaba da haƙuri da yanayi na tsadar rayuwa, domin kuwa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da ƙoƙari domin kawo ma al'umma sauƙi.
Mun san aƙidar shi, shekarar mu 20 tare da shi, mun san irin ra'ayin shi. Ba ina alfahari ba kuma ina gaya ma jama'a ba dace a ni ba. A mutanen da suke neman shi ba ina Ahmed Bola Tinubu. Shi yasa nake bin shi, an jima da aka gwamnati na ba bani appointment bai dame ni ba, sai yanzu bani chairman na gwamnatin council. Kuma ina ma Allah godiya da ya bani wannan. Don ni ba wai mulki a gabana ba, ni dai shi nasara. Saboda ina da tausayin mutane a zuciyana. Saboda na san halin shi.
Kuma Allah zai taimake shi, kuma ba za su yi nasara ba. Na faɗa ƙara faɗi, sun bi ma 'yan SARS ba su yi nasara ba, sun bi ma Amerika ba su yi nasara ba, sun kuma wannan abu kuma Allah zai kuma su.
Ya kuma roƙi al'ummar ƙasar nan da su gaba da ba da cikakken goyon baya ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tare da yi mata addu'o'i domin ganin ta ci gaba da samar musu da roman dimokuraɗiyya. Ƙarshen rahoton kenan.
A nan kuma gwamnan jihar Borno ne Babagana Umara Zulum ya yi wani ƙoƙari na maida kimanin 'yan gudun hijira har 1,100 waɗanda suka fito daga al'ummai daban-daban duka a ƙaramar hukumar Bama matsugunansu na asali. Gwamna Babagana Umara Zulum shine ya jagoranci wannan aiki tare da kira ga 'yan gudun hijiran da su yi amfani da damar wajen ci gaba da yin addu'o'i na samun nagartaccen zaman lafiya ga jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu Mustapha Yusuf na da fassarar labarin.
Garin Bama da ke ƙaramar hukumar Bama na jihar Borno shine wuri da ibtila'in ta'addancin ƙungiyar Boko Haram ya fi muni a yankin arewacin gabashin Najeriya, wanda har a halin yanzu ke ɗauke da mafi yawan 'yan gudun hijira a jihar, duk da cewa hukumomin jihar na ta ƙoƙari wajen mai da 'yan gudun hijiran zuwa mahallansu na asali. Na daga cikin manufa da burin gwamnatin jihar Borno na rufe duk wani sansanin 'yan gudun hijira cikin ƙudurinta na haɓaka ci gaban jihar a shekarar ta 2026. Sake zanar da mutane a alƙaryu har guda 10 na daga cikin shirin cimma burin hakan, a inda gwamna Babagana Umara Zulum ya raba musu kayayyakin tallafi kamar na noma, kayan buƙatun yau da kullum na gida, kuɗi, inda kowane magidanci ya samu naira 50,000, mata kuma naira 25,000. Wannan abu ya yi musu daɗi, suna masu godiya wa gwamna Zulum don nuna damuwa da yanayi da kuma rayuwarsu. Gwamnan, wanda ya ƙara tuni da irin ƙoƙarin da gwamnatinsa take ta yi tun daga shekara ta 2019 wajen tallafawa 'yan gudun hijira a jihar, ya kuma yi magana kan shirin sake gina garuruwan Darajamal da Tarmuwa a ƙaramar hukumar Bama, yana mai cewa babu wani gwamnati da zai iya riƙa ciyar da mutane a kullum, a saboda haka dole ne a yi ƙoƙarin mayar da su zuwa wajen garuruwansu na asali da samar musu abin dogaro da kai.
Essence of our resettlement in a dignified manner is to ensure that people will start earning their means of livelihood by themselves.
Manufar gwamnatinmu ce mu mai da mutane gida cikin mutunci don samu abun yi da dogaro da kai, kasancewa ba wata gwamnati za ta riƙa ciyar da mutane a kullum ba tare da sun zama masu dogaro da kai ba.
No any government can afford to distribute food and non-food items to the increasing population growth of Borno State.
A daidai wannan lokaci ne gwamna Babagana Umara Zulum da tawagarsa suka kai ziyarar gani da ido zuwa garin Darajamal wanda ake gina shi a halin yanzu don gani da ido yadda aikin gina gidaje ke tafiya, yana mai faɗin cewa za a ƙara samar da matsuguni na wucin gadi har su guda 2,000 don amfanin al'umman da suke dawowa gida. Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
A yayin da harkar damunar bana ke ci gaba da kankama a sassa daban-daban na Najeriya da wasu ƙasashen duniya, sai dai a wasu yankuna ko jihohi na Najeriya an fara samun tsaiko na samun damunar ta bana, inda bayan damunar ta kankama al'umma musamman manoma sun gudanar da shukokinsu, sai kuma ga damunar na neman janyewa na wani ɗan lokaci, lamarin da ya sanya al'umma suka fara mai da hankali wajen neman taimakon Ubangiji don ganin an sami maidowar ci gaba da samun ruwan saman ta yadda tsirrai za su ci gaba da tashi. Wakilinmu daga birnin Zazzau, wato Surajo Abdullahi, ya yi mana nazari dangane da wannan ƙalubale da a halin yanzu al'umma musamman ma manoma ke fama da shi, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Watan Agusta na cikin watanni da damuna ta yi nisa a jihar Kaduna. Amma abun ba haka yake ba a wannan shekara a wasu sassan jihar irin su Zaria da kewayenta. A yayin da ruwan sama ya koma jifa-jifa, lamarin da ya sa albarkatun gona ke fuskantar barazana.
A wasu gonakin da gidan talabijin ta ziyarta, ta gano masara na yaushewa, wasu kuma sun sauya kamannu, a yayin da waken soya ke fuskantar barazanar ƙwari saboda ɗaukewar ruwa. Malam Usman Abubakar, wani manomi da muka samu ya yi zuguma ƙofar gidansa, ya ce tilas ne ta sanya shi zamar gida.
Bana Allah ya jarabce mu da wannan iska, gashi gaban lokacin da ake son ruwan, ana cikin wannan lokaci kuma ikon Allah ruwa ya tsaya shik.
Ba a samu ruwa ba, ko da na je aikin yanzu noman ba zai yiwu ba saboda ƙasa ta bushe.
Wannan yanayi dai ta tilasta al'ummar anguwar Dakace da kewayenta suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu domin roƙon ruwa.
Allah ka shayar da mu ruwanka albarkan manzon Allah.
Amfani ya kawo gaba kuma ruwa ya tsaya, an shiga cikin lalura, jama'a sun damu, dabbobi sun damu, yara sun an kai lalura. Cewa dole ne bisa ƙa'ida na shari'ar musulunci mu zo irin wannan wuri cikin nuna tawalu da komawa ga Allah da tuba ga Allah, mu roƙi Allah ya yaye mana wannan lalura, ya ba mu ruwa, ya ba mu ruwa kuma ya zaunar da ƙasarmu lafiya.
Yabanya da kuma samun damina mai albarka a wannan lokaci na cikin abubuwan da ita kanta gwamnati ke fatar a samu, duba da irin ƙoƙarin da take yi na tada kwamatsan tattalin arziki da kuma yaƙar yunwa da talauci. Ƙarshen rahoton kenan, Suraj Abdullahi, labaran NTA.
To yanzu kuma sai labarin harkokin wasanni, inda zan haɗa ku da wakilinmu Abidu Yunusa. Abidu, idan ka shirya, gare ka.
Jagoran 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, William Troost Ekong, ya shirya tsaf domin sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Kholood ta ƙasar Saudiya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PAOK Salonika ta ƙasar Girka, bayan ƙungiyoyin biyu sun cimma yarjejeniya akan kuɗin sauya shekar tasa. Dan wasan dai, wanda ɗan wasan baya ne mai shekara 30, ya jagoranci 'yan wasan Super Eagles ya zuwa matsayi na biyu a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka ta 2024, sannan kuma ya yi rawar gani a wannan gasa inda ya karɓi kyautar ɗan wasa mafi ƙwazo na gasar. Haka zalika, 'yan wasa uku na tsallen baɗake na Najeriya waɗanda suka hada da Ese Brume da Prestina Ochonogor da Ruth Usoro sun haura ya zuwa zagayen ƙarshe na gasar tsallen baɗake na wasannin guje-guje da tsalle wanda ke gudana a birnin Paris. Za dai a yi wasan tsallen baɗaken ne na ƙarshe a ranar Alhamis mai zuwa. 'Yan wasan guda uku, wanda dukkanin su mata ne, sun kafa tarihin zama 'yan wasa uku a tarihin Najeriya waɗanda suka kai wani wasan ƙarshe a tare. Daga Katsina, Abidu Yunusa, labarun NTA.
To a gaida ɗan mutan Katsina Abidu Yunusa da labarin wasanni. Da kuma labarin wasanni muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya na wannan lokaci, wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kamar kowane lokaci mukan yi kira gare ku da ku ci gaba da kasancewa tare da mu, tare da bibiyar mu a dukkan shafukanmu na sada zumunta ko kuma na yanar gizo.